Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Sanarwar gaggawa daga sojojin ƙasar Jamhuriyar Nijar, Mali da Burkina Faso. Kamar yadda a yanzu haka wannan saƙon ya kamata a ce duk wani ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ko kuma ɗan ƙasar Mali ko kuma ɗan ƙasar Burkina Faso ya tsaya ya saurari wannan saƙon tun daga farko har ƙarshe, domin kuwa idan baka tsaya ka saurara ba, za mu iya cewa baka kishin ƙasarka. Kamar yadda a yanzu haka sojojin ƙasar ne suka fitar da sanarwar nan. Hakan ne sa a yanzu haka, mai sauraro, za mu kawo muku rahotannin tun daga farko har ƙarshe domin ku ji yadda sanarwar ta kasance a halin yanzu. Amma mai sauraro, kafin nan muna roƙonka, idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing, sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode. Sanarwar gaggawa zuwa ga mutanen ƙasar Jamhuriyar Nijar, Mali da kuma Burkina Faso. Kamar yadda a yanzu haka, mai sauraro, ya kamata a ce duk wani ɗan ƙasar Nijar ko Mali ko Burkina Faso ya tsaya ya saurari wannan sanarwar, domin wannan saƙon ya kamata a ce kowa ya tsaya ya saurara tun daga farko har ƙarshe, domin zai ji yadda wannan sanarwar ta kasance a halin yanzu. Domin sojojin ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin ne da na Mali da na Burkina Faso suka fitar da wannan sanarwar. A halin yanzu, mai sauraro, ka san cewa mutane da yawa suna ta maganganu ganin yadda haɗin kai yake tsakanin ƙasar Jamhuriyar Nijar da Mali da Burkina Faso, domin a halin yanzu kowanne ɗaya daga ciki yana taimakawa a ƙasar domin kawo ci gaba a ƙasashen guda uku. Haka zalika wannan ƙungiyar ta AES, a halin yanzu mutane da yawa suna ta murna ganin yadda aka kafa ƙungiyar kuma za ta kawo ci gaba a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Kamar yadda a yanzu haka, mai sauraro, na sani cewa ka san cewa mutane da yawa sun fito suna ta maganganu a kan lamarin yadda ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin take kasancewa sakamakon yadda mulkin yake gudanarwa a halin yanzu. A halin yanzu, mai sauraro, ga cikakkun rahotannin, ka saurara ka ji yadda sanarwar ta kasance a halin yanzu. Amma muna ƙara tuna maka, idan har baka danna mana subscribing ba dai, ka daure ka danna, sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Ga cikakkun rahotannin, ka saurara.
A ƙasashen AES. Manyan hafsoshin soja na ƙasashen Nijar, Mali da Burkina Faso sun yi wani wato zama kenan domin nazarin ayyukan da kawancen dakarun sojin ƙasashen ke gudanarwa. Wannan dai na zuwa a daidai lokacin da ƙasashen na AES ke zargin makarkashiya daga manyan ƙasashen duniya wajen haifar musu da barazana. Wakilinmu na Yamai, Salisu Bukari, na ɗauke da rahoto.
Tun dai bayan taron koli da aka gudanar a birnin Yamai na ranar 6 ga watan Yuli, wanda aka jaddada kafa ƙungiyar nan ta yankin Sahel ta AES. An ba da umarni tun a wancan lokaci domin samar da wani shiri da ya shafi tsaro na ƙasashen yankin, kuma bisa umarnin manyan hafsoshin ƙasashen uku, ƙwararru a fannin tsaro na ƙasashen dai suka dukufa kan wannan tsari, wanda a taron da suka yi na baya-bayan a birnin Bamako, manyan hafsoshin ƙasashen na AES sun dukufa kan sakamakon aikin da ƙwararrun suka yi. To kowane tasiri ake ganin kafa runduna irin wannan ta haɗin gwiwa ta ƙasashen na AES za ta yi a nan gaba? Abba Sadiq ɗan jarida ne kuma masana harkokin tsaro da siyasar ƙasa da ƙasa, ya ce samar da irin wannan runduna zai kawo babban sauyi ga yaƙin da ake da 'yan ta'adda.
Za ta kawo sauyi babba, saboda yanzu haka ko da yake sojojin ƙasashen uku na suna aiki tare, lokaci zuwa lokaci ne. In aka gina rundunar, kaga kenan ta zama rundunar tarayya kuma ba ta da wani aiki sai wannan. Kaga zai kawo kuma gane ma juna, tunda tare za a yi yaƙi, ba kaman kowa yana yaƙi daga wajen shi ba ne. Kuma za a yi amfani da ƙarfin tare, za a yi amfani da makamai tare.
Duk wanda ya yi maganar tsaro dai ya yi maganar samar da yanayi kyaukyawa wanda a cikinsa al'umma za ta kasance cikin kwanciyar hankali har ma ta samu karkata zuwa ga abu mai mahimmanci a gare ta kamar ayyukan ci gaba.
Kuma da yake magana bayan ganawarsu da shugaban ƙasar Mali, babban hafsan hafsoshin ƙasar Nijar, Janar Musa Sallau Barmu, ya ce burin da ke tattare da su shine na samar da wannan kyakkyawan yanayi da zai baiwa al'ummomin waɗannan ƙasashe uku dama ta dukufa ga ayyukan ci gaban kansu da ma na ƙasashen uku baki ɗaya. Sai dai da yake magana kan batun kafa runduna ta haɗin gwiwa, Abbas Abdulmumuni, masana harkokin tsaro da ayyukan ta'addanci, ya ce idan aka dibi rundunonin da aka kafa a baya na haɗin gwiwa, dole ne fa a samu shakku. Sai dai kuma ya ce wannan ta IOS ka iya shan bamban da saura da aka sani bisa dalilai da dama.
Bambancin shine matsalolin Burkina ta yanzu da Mali ta yanzu da Nijar ta yanzu, matsalolin su guda ne, harkar tsaro ce, harkar tattalin arziki ce, matsala guda ce. Can da an samu matsala ta tafiyar da harkar G5 Sahel, saboda can wani ɓangare ana da sojawa, can wani ɓangare ana da ikon demokrasiya. Yanzu duka mutane ne da aƙidar su guda, matsalolin su guda. Tabbas nan ne za a samu canjin salo.
Manyan hafsoshin ƙasashen uku na AES dai da suka jima suna aiki tare kan wannan matsala ta yaƙi da ta'addanci da ma sauran matsaloli da suka jibanci harka ta tsaro sun amince da aikin da ƙwararrun suka yi da shine zai ba da damar a girka wannan runduna, wanda a cewar Seidik Abba, ɗan jarida kuma mai sharhi kan harkokin tsaro, rashin cikakken haɗin kai ne ke baiwa 'yan ta'adda damar faɗaɗa ayyukansu tsakanin ƙasashen uku.
Kamar Hausa yadda suka ce, ai sai bango ya tsare kadangare ke shiga. In aka gina wannan runduna, sai ta sa birgi ta rihe inda bango ya tsare kenan, kaga kadangare ba zai samu shiga ba.
Daga bisani dai babban hafsan hafsoshin ƙasar Nijar da ya magana da sunan takwarorinsa na ƙasashe uku ya buƙaci da al'ummomin ƙasashen da su ci gaba da nuna juriya tare da nuna cikakken yarda ga jami'an tsaro na gamayyar ƙasashen uku na AES.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka kuka tsaya kuka saurari wannan rahoton tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda rahotannin suka kasance. Haka zalika na san cewa ka ji yadda labaran suka kasance a halin yanzu, kamar yadda mutane da yawa sun fito suna ta tofa albarkacin bakinsu a kan lamarin. Haka zalika mai sauraro, na san cewa kai ma dole za ka fito ka tofa albarkacin bakinka a kan waɗannan rahotannin da ka saurara. Domin a halin yanzu mutane da yawa su ma sun fito suna bayyana ra'ayinsu a kan rahotannin. Duba da irin yadda mutane da yawa suka ga cewa ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin da Mali da Burkina Faso ba su da wani aiki face su ga cewa ƙasashen nasu sun ci gaba. Kai ma mai sauraro, na san cewa a halin yanzu in dai kana ƙasar Jamhuriyar Nijar ko Mali ko Burkina Faso, na san cewa kana da burin ƙasarka ta ci gaba, duba da irin yadda a halin yanzu yake rayuwa a cikin mutane. Kamar yadda mai sauraro idan ba za ka manta ba, mutane da yawa sun san cewa ƙasashen nan guda uku ƙasashe ne waɗanda suke da haɗin kai, wanda ya kamata a ba su lambar yabo, domin kuwa suna taimakawa junansu wajen kare mutuncin ƙasarsu, kuma kansu a haɗe yake, ba su da wani tsaiko a tsakaninsu. Babban burin kowanne ɗaya daga cikinsu shi ne ya ga cewa ya taimaki ƙasarsa, kuma haka zalika ya taimaki mutanen ƙasarsa, wanda ba za ka manta ba ka san cewa a halin yanzu daga ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin har Mali har Burkina Faso duka mulkin soja ake gudanarwa a ƙasashen, duba da irin yadda suka ga cewa mulkin soja shine zai zamto musu alkhairi a ƙasashen nasu. Kuma a halin yanzu ga shi nan za mu iya cewa yana zamtowa alkhairi a ƙasashen, domin ganin yadda suke samun ci gaba a halin yanzu, sun haɗu da shugabanni na gari. Sai dai kuma ka san cewa duk da ayyukan da kake na gari, dole akwai abin da kake yi ba daidai ba. Muna fatan Allah ya shirye mu gaba ɗaya, Allah ya datar da mu, Allah ya sa mu gama da duniyar nan lafiya. Amin summa amin. Allah ya sa mu fi ƙarfin zuciyarmu. A halin yanzu mai sauraro, me za ka iya cewa akan waɗannan rahotannin da muka kawo maka a halin yanzu a matsayinka na ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ko kuma Mali ko kuma Burkina Faso? Muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyon. Mu dai a halin yanzu mai sauraro nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Ka dai kasance da wannan tasha a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kuka yi a wannan tasha tamu mai albarka.